الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياه نعبد وإياه نستعين، إله الأولين والآخرين، خالق السماوات والأرضين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمين. Da farko zan gabatar da uzurin malam, dalili ya sa bai samu zuwa ba kamar yadda muka gani. So sai umarce ni akan in zo domin in tunasar da kaina da kuma 'yan uwa. Ina roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da zan faɗa, ya kuma sa sanadiya ne na shigan mu aljanna. Ina so in tunasar da mu ne kan abin da yake ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba, amma yana da muhimmancin. Abu ne wanda kusan ɗaya ne daga cikin mabuɗai na aljanna, wanda idan da a ce mun riƙe shi a matsayin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, yadda ƙur'ani specifically ma Allah ya yi magana kan shi, to fa ina muku tabbacin ƙiyayya, gaba, hassada da kuma matsalolin da muke fuskanta, Allah maɗaukin sarki zai kuranye mana, zai yayi mana. Kamar yadda na faɗa, abu ne wanda da yawa daga cikinmu gaskiya ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba. Amma Imamul Bukhari da Imam Muslim dukkaninsu sai da suka yi babuka na musamman dangane da wannan abin da nake so in tunasar da kaina da mu. A cikin Adabul Mufrad ma Imam Bukhari musamman ya yi babi, ya kawo hadisai da yawa wanda suke ƙarƙashin wannan babi, domin tabbatar da cewa ya isar da saƙon Allah, ya isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare mu. Sahabbai kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, shi yasa shi Imamul Bukhari ma ya samu hadisan da ya zubo mana su. Kamar yadda na faɗa, abu ne wanda dukkaninmu mun san abin. Sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Albarkan da ke tattare da sallama da kuma irin tagomashin da ɗan adam zai samu ko yake samu idan ya yi riko da sallama. Abin da zai nuna mana muhimmancin wannan, mu fara dubawa bayan Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam. Imamul Bukhari ma abin da ya kawo kenan a cikin Adabul Mufrad, babin hadisin da ya fara kawowa kenan, bada'il khalqi. Allah maɗaukin sarki bayan ya busa wa Annabi Adam rai, umarni da ya mishi na farko shine ya ce ka je ka samu waɗancan mala'ikun ka gaishe su. Yana zuwa sai ya ce musu assalamu alaikum. Allah ya mishi ilhamar sallama. Wannan ke nuna mana cewa abu na farko da ya fito daga bakin Annabi Adam bayan atishawa da ya yi, mecece? Sallama. Ya je ya same su ya musu assalamu alaikum, abinda kawai ya faɗa kenan. Sai su kuma suka maido mishi da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Hadisin yadda Imam al-Bukhari ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci Annabi Adam a surar shi. Wace sura? Surar Allah? A'a, surar shi Annabi Adam ɗin a matsayin cikakken mutum, zira'i nawa? 60. So ya halicce shi a cikakken mutum ne, ba daga kamar yadda mu muka fara da jarirai ba ne. Shi ya halicce shi a surar shi ta ɗan adam cikakke. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan nan sai mutane suna ta rage tsawo har muka kai inda muka kai yanzu. Ya ce amma aljanna za a shige ta ne a tsawon Annabi Adam ɗin.
A daidai yadda yake zira'i 60 ɗin. To abu na farko da ya yi shine ya je ya ce wa mala'ikun nan assalamu alaikum, su kuma sai suka maido mishi da assalamu alaikum wa rahmatullah, ba wa alaikum assalamu wa rahmatullah ba. To Allah maɗaukin sarki sai ya umarci Annabi Adam ya ce to wannan ita ce gaisuwarka da ta 'ya'yanka har ranar da za ku dawo gare ni. Wannan ya nuna mana muhimmanci na sallama kenan, saboda mahaifinmu abin da ya fara furtawa ita ce sallama ga mala'iku. So a nan sai ma mu gyara kurakurai da muke yi. So da yawa za ka ji mutum ya zo ya ce maka salamu alaikum. Idan ba za ka ce assalamu alaikum ba, to za ka mata na kira ne a ƙarshe, salamun alaikum. So idan ka saba salamu alaikum to ka gyara, don ga abin da Allah ya karantar da Annabi Adam, ga abin da kuma ya ce mu riƙe, assalamu alaikum ko salamun alaikum. To kun ji shi Annabi Adam cewa ya assalamu alaikum, su kuma da suka tashi maida mishi, me suka maida mishi? Suka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai suka ƙara. Me yasa? Ƙur'ani Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana ai, wa idza huyyitum bi tahiyyatin, Allah ya ce idan aka muku tahiyya aka muku sallama, in kun tashi maidawa da me? Ku maida da abin da ya fi shi alkhairi. To kun ga shi sai ya ce musu assalamu alaikum, su kuma sai suka ƙara mishi da abin da ya fi abin da shi ya faɗa alkhairi, assalamu alaikum wa rahmatullah. To umarnin da Allah ya bayar kenan a cikin Alkur'ani, ya ce idan aka maka tahiya na sallama, aka maka sallama, to in ka tashi maidawa ka maida da abin da ya fi shi alkhairi. Idan ba za ka iya ba kuma to ka maida da daidai abin da aka maka. To me yasa sallama take da wannan muhimmancin? Sallama na da wannan muhimmancin ne idan muka duba hadisai da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai. Misali hadisin shi Abu Hurairan, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, hadisin Abdullahi bin Salam, hadisin Anas dan Malik, hadisin Albara bin Azib, suna nan da yawa sahabban da suka rawaito hadisai daban-daban da ke nuna muhimmancin sallama. Na farko dai bari mu fara da ƙoƙuwa wacce tafi komi cikin muhimmanci na sallama. Sallama makulli ne ko mabuɗi zan ce. Kasan a Hausancen aka ce mabuɗi ana nufin ƙofar na rufe kenan zaka buɗe. Makulli kuma lokacin da zaka rufe ƙofar na buɗe zaka rufe. To sallama mabuɗi ne na aljanna. Hadisai sun zo daban-daban wanda suka karantar da mu haka. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kun kasance masu imani, ba kuma za ku samu imani ba sai kun kasance kuna ƙaunar junanku. Sai ce shin bana karantar da ku abin da idan kuka yi riƙo da shi za ku kasance kun ƙaunaci junanku ba? Bukhari ya rawaito hadisin, Muslim ya rawaito hadisin. Kai ka san cewa sahabbai tabbas za su ce suna so. Kamar kai ne, kai ma ina da tabbaci in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka wannan tambaya za ka amsa da cewa kana so. Ballantana sahabbai sun fi mu sanin abin da ya fi alkhairi gare mu gabaki ɗayan mu. Shi yasa Allah ya zaɓe su, ya sa su ne sahabban ba mu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bainakum, ku kasance kuna yaɗa sallama a tsakaninku. To wannan sai yake nuna mana cewa ga wanda yake so ya shiga aljanna, to sallama na ɗaya daga cikin ƙofofi na farko ko kuma mabuɗai na farko na buɗe aljanna. Saboda ba yadda za a yi mu so junanmu sai idan muna yaɗa sallama a tsakaninmu. Idan muka samu wannan to za mu ƙaunaci junarmu. Da zarar mun fara ƙaunatar junanmu kuma imani zai haɓaka, imani zai ƙaru a tattare da mu. To da kuma mun samu imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mu samu aljanna. Don haka mabuɗin buɗe aljanna ɗaya daga cikinsu akwai sallama. Akwai wani sahabi ana ce mishi Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam Gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin Yahudawan garin Madina. Ba irin ƙananun Yahudawan ba ma, shi malami ne a cikinsu. Lokacin sunan shi Hussein bin Salam. To bayan ya musulunta, musuluncin shi ma abin sha'awa ne lokacin da ya musulunta. Da ya zo ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, sai ya je yana ta bibiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa lallai shine annabin da ya karanta cewa zai zo ko ba shi bane. Alamu dai suka tabbatar mishi cewa shine annabin. Sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ka san ko ni waye? Ya ce ban sani ba. Ya ce ni ne Hussein bin Salam. Ya ce a'a, Hussein bin Salam da aka sani dai malamin Yahudawa. Ya ce eh. Ya ce to na zo ne in musulunta. Sai kalmar shahada. Yana kalmar shahada sai ya ce to amma abin da nake so ka yi, ka kira dukkanin malaman Yahudawan manya-manyan cikinsu, elites ɗinsu kenan, ka tambaye su wane ne Hussein bin Salam, ni kuma zan ɓuya a baya. Haka ko aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara Yahudawa, suka zo sai ya ce wane ne Hussein bin Salam? Sai suka ce ai Hussein bin Salam da kake ji mutum ne mafi alheri a cikinmu, ɗan mafi alherin cikinmu, malami ne, muna girmama shi, muna mutunta shi. Girman da muke bashi gaskiya duk cikin malamanmu ba babu wanda ya kai shi, saboda ya san littafinmu ya kuma san addininmu. Sai Annabi ya ce to me za ku ce idan ya musulunta? Suka ce ina, ai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Hussein bin Salam ya musulunta? A ina. Ya ce in kuma ya musulunta fa? Suka ce a ba ma zai yi ba ne. Sai Hussein bin Salam ya fito. Yana fitowa sai kalmar shahada a gabansu, ya sake nuna musuluncin shi, ya tabbatar da musuluncin shi a gabansu. Nan take sai suka juya suka ce ai babu mafi sharri a cikinmu irin shi, kuma ɗan mafi sharrin cikinmu. Wannan shi ke nuna maka halin Yahudawa har kuma yau ɗabi'arsu haka take. Mai ƙin gaskiya kuma haka yake dama. Duk alamar da ya gani wallahi ba zai yadda ba. Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wa in yarau kulla ayatin la yu'minuna biha. Wallahi in za su ga kowace irin aya da za ta tabbatar musu da Allah shine mahalicci, da za ta tabbatar musu da gaskiya, ba za su yi imani ba. Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqin wa in yaraw kulla ayatin la yu'minuna biha. Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi. Babu shakka za mu katange zukatan ko kuma tunani ko hankali ko ilimin waɗanda suke girman kai a doron ƙasa. So idan mutum ya siffantu da siffan girman kai, to ya gane cewa Allah zai toshe zuciyar shi daga barin sanin gaskiya. Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minuna biha. Wallahi duk ayar da za su gani da zai tabbatar musu da gaskiya ba za su yadda ba. Idan aka nuna musu tafarkin gaskiya ba za su bi ba. In aka nuna musu, in suka ga tafarkin bata kuma nan za su bi. To Yahudawan nan suka ce ai babu wanda ya kai shi sharri cikinmu, kuma mahaifin shi shi ma ya fi kowa sharri cikinmu. Suka juya maganar reversing gaba ɗaya. To shi wannan sahabin bayan ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau sunanka Abdullahi bin Salam ba Hussein ba. Ya ce daga cikin abubuwan da na fara ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da na je nake bincike in tabbatar cewa shi annabin Allah ne koko, ya ce abu na farko da na fara ji daga bakin shi shine afshu salam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Afshu salam, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wa silul arham, ku sadar da zumunci, wa sallu bil layl, ku yi sallah cikin dare, wan nasu niyam, alhali mutane suna bacci. Yace tadkhulul jannata bi salam, to fa za ku shiga aljanna cikin aminci. Kun ga a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo abubuwa guda huɗu waɗanda su ma mabuɗai ne na aljanna. Abu na farko da ya kawo cikin wannan riwayar ta Abdullahi dan Salam shine yaɗa sallama. Riwayar Abdullahi dan Amr kuma ya fara da ubudur Rahman Wa afshu salam wa at'imu ta'am tadkhulul jannata bi salam. Ya fara da ubudur Rahman, ku bauta wa ar-Rahman, mai rahama Allah kenan. Wa afshu salam, ku yada sallama, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci. So kun ga hadisai biyu da suke tabbatar da cewa sallama na daga cikin mabuɗai na aljanna. Bayan na farko mun nuna muhimmancin cewa abu na farko da ya fara fita daga bakin mahaifinmu kenan, Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Albarka na biyu na sallama shine sallama addu'a muke wa junanmu. Duk lokacin da zaka ce assalamu alaikum, mun san ma'anar assalamu alaikum, amincin wa muke cewa? Amincin Allah ko ya tabbata a kan ku ko a kanka. Assalam dai ɗaya ne daga cikin sunayen Allah mai aminci, wanda ke tabbatar da aminci, wanda duk aminci kuma daga wurin shi amincin ke zuwa. To kaga ka roƙi wanda ke da aminci, mai ba da aminci, ya ba da aminci ma wanda kake wa magana, ka mashi addu'a. Wa rahmatullah, da rahamar shi, wa barakatuhu, da kuma albarkar shi, duk su sauka akan wanda kake wa sallaman nan. To dan Allah ba ku ganin wautan wanda wai yana gaba da wani, shi wancan din ya mishi sallama ya ki amsawa? Ina gani a cikin wawaye wannan yana daga cikin lamba ta ɗaya. A maka irin wannan addu'an, amma wai saboda shaiɗan ya kaɗa maka gangar shi, ya busa maka sarewar shi, sai ka biye, kai kuma ka ƙi amsawa. Kawo kanka. Kuma haƙƙi ne wanda Allah sai ya tambaye ka ranar gobe kiyama. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, hadisin na ji na Abu Hurairah ne in ba kuskure ne ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqul muslim alal muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan ɗan uwan shi musulmi guda biyar ne. Kun san menene haƙƙi na farko? Yace raddu salam, mai da sallama, wa iyadatul marid, da ziyartar marar lafiya, da bin jana'iza, da amsa gayyata. Guda nawa na lissafa? Hudu ko? Raddu salam wa iyadatul marid wa ittiba'ul janaiz, sannan subhanallah Malam Yusuf, yawa, wa tashmitul atis, ita ce ta biyar. Tashmitul atis, mutum yayi atishawa ka kuma wannan ɗin shi ka mishi yarhamukallah. Kun san wannan, kamar yadda na faɗa, abu na farko da Annabi Adam yayi bayan an busa mishi rai atishawa ko yana atishawa, Allah maɗaukin sarki ya ce mishi yarhamukallah. To waɗannan su ne haƙoƙai guda biyar. Akwai hadisin da ya zo kuma ya nuna guda shida ne. Mai da sallama, amsa sallama wajibi ne idan har aka maka sallama, ka maida ko ka amsa. So za ka ga wautan wanda wai shi yana gaba da wani, a dalilin haka ko an mishi sallama ma bai amsawa. So in kana neman wawa lamba ta ɗaya, gaskiya ina ji wannan zai shiga ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji shi Abdullahi dan Salam, yake cewa abu na farko da ya ji daga bakin shi shine afshus salam, ku yaɗa sallama. Akwai riwayar da ta zo kuma ta Abdullahi dan Amr dan As, wata riwayar daban wadda ba wannan ba, da yake cewa ga wanda ka sani da kuma wanda ma baka sanin ba, wanda mu kuma yanzu mun maida sallamar sai ga wanda muka sani. Kuma kun san me wannan ke nunawa? Hadisi ya tabbatar mana cewa alama ce ta tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama shine zaka ga mutane ba su sallama sai ga waɗanda suka sani. Yanzu za mu tashi mu fita masallaci, zaka ga kawai ana ta wucewa, amma da kaga wani wanda ka sani, assalamu alaikum malam, ya kaza kaza, sai a fara tattaunawa. Me yasa ba za ka yi ma wanda baka sanin ba ma? Kar ka manta fa addu'a kake yi. Kuma me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa za mu mai da sallama idan aka mana? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai ma za a maka addu'a. A ce ma ba a maida makan ba, misali wanda ke gaba da kai ne ya ƙi maka, ya ƙi amsawa.
Ka yi mishi addu'a, ka yi me aikin alkhairi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka kankanta ayyukan alkhairi. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai murmushi in zaka ma dan uwanka, ita kanta aikin alkhairi ne, to murmushi bata kai sallama ba misali. So da yawa mukan ji ana maganar lada, ina ji na taɓa maganar anan. To daga cikin albarkokin da ke tattare da sallama shine yawan lada da ɗan adam zai samu. Na ɗaya dai mun nuna yanzu ƙarshen maganar da na yi, addu'a ka yi ma mutum. Addu'a kuma mece ce? Ibada. Don haka ibada ka yi, umarni ne na Allah ka cika, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi. Saboda haka ibada ka yi, ka yi addu'a. Na biyu kuma, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, sai wani ya shigo ya yi sallama, sai Annabi ya ce 10. Wani ya shigo ya ƙara sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya zauna ya ce 20. Na ukun ya shigo ya yi shi ma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 30. Akwai ruwayan da ta zo ta nuna cewa na farko ya ce assalamu alaikum ne, na biyu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, na uku ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malamai da suke sharhin hadisin wasu suke magana tsarkin niyyansu ya sa yawan ladan wancan ya fi na sauran. Don haka in za ka yi sallama ka duba niyyarka ita kanta, saboda ibada ce. In ka yi don wani ka san ka kwafsa. To sahabbai sai suka ce, Annabi, yau fa mun ga kayi wani abu wanda mu dai ba mu fahimta ba, za mu so ka ɗan faɗaɗa mana, ka mana bayani mu fahimci menene wannan abin da ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shigo ya fara sallaman nan, sallamar da ya samu lada 10. Na biyun da ya shigo ya samu lada 20. Na ukun kuma ya samu lada 30. To ya ku yan uwa, in tambaye ku, yaya girman lada take? Wa zai iya kimanta mana girman lada? Girma lada ɗaya misali. Ina tunanin kamar babu ko? Amma bari misalta mana misalin wani nau'i na lada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karantar da sahabbai wani lokaci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna wa sahabbai falalan bin jana'iza, sallar gawa da kuma bin jana'iza. Sai yake ce musu duk wanda ya samu ta gomashin sallar gawa yana da ƙiraɗi ɗaya. Wanda ya ƙara da bin gawan aka je aka binne gawar yana da ƙiraɗi 2. Sai ya fassara mana me ake nufi da size na ƙiraɗi, girman ƙiraɗi. Ya ce ƙiraɗi ɗaya ita ce kamar girman Uhud, dutsen Uhudu. A nan ina ji na taɓa maganan girman dutsen Uhud in terms of width is around 7.5 kilometers. Kilomita 7.5 tsawo faɗi na girman dutsen Uhud. Tsawo kuma sama 3,000 kusan 800 meters ne sama can. So irin kai tunani waɗanda suka je aikin hajji ko umra ai duk sun ga Uhud ko? Kun ga girman Uhud. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kiradi ɗaya kenan. To ka kimanta misali a ce yanzu lada 10 ya kai wannan misali. To sallama nawa za ka yi a rana? Mutum nawa kake wa sallama a rana? Kaga in ka san wannan ai zai sa ya kasance kana yawaita sallama ga mutane saboda ka yi accumulating ladan. Don haka sallama daga cikin albarkoki da ke ciki shine samun yawan lada. Sai daga cikin albarka da bawa yake samu a sallama shine hadisin Albara dan Azib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakankaninku, to Allah maɗaukin sarki kuma sai ya saukar muku da aminci. Tsoro kuke ji, kana tunanin za ka yi tafiya kidnappers misali, ko 'yan fashi, ko kuma ɓarayi, ko dai wani abu wanda dai kake ganin zai cutar da kai.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin albarkan sallama shine Allah sai ya saukar muku da aminci. To kun ga ɗaya daga cikin matsalar da muke fuskanta kenan, saboda muna sallaman so da yawa amma ba kasafai muke hakaito ma'anar abin da muke faɗa ba, ba kasafai muke yin sallamar dan Allah ba. Kawai mun maida shi ya zama irin kamar me zan ce normal abu, it's just a routine misali. Mun maida shi kawai ya zama normal. Duk ka tashi yin sallama ka tuna waɗannan abubuwan, wallahi za ka ga ka gyara sallamar taka, za ka ga ka tsarkake niyyar taka, za ka ga kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da sallaman tana faruwa a tattare da kai. Za ka ga mutanen da kake wa sallaman in dai da gaske kake za ka ga suna son ka. Sai ka ga alaƙa ta ƙullu a tsakaninka da mutane. Allah maɗaukin sarki sai ya saukar mana da aminci. Amma idan ba mu yawaita yin sallama, to fa amincin ɗauke ta Allah maɗaukin sarki yake. Kada mu manta fassaran amincin Allah ya tabbata a kanka da rahamar shi da albarkar shi. Addu'a ka yi, sai shi kuma ya ce maka wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai ma haka, duk abin da ka roƙa min kai ma na roƙa maka. Ba laifi ba ne kamar yadda mala'iku suka maida wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam da assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma ka maida da assalamu alaikum wa rahmatullah idan mutum ya maka sallama, ba laifi ba ne. To bari mu ɗan dakata da albarkoki da ke tattare da sallama, suna nan da yawa birjik, amma dai bari mu tsaya a nan. Yanzu sai mu koma ta wani ɓangare na ita sallamar. Wa ya kamata ya fara yin sallama? Imam al-Bukhari shi ma musamman a cikin Adabul Mufrad cikin Sahih Bukhari duk ya kawo athar na Abdullahi dan Umar. Yake cewa Abdullahi dan Umar baya yadda ka riga shi fara sallama. Hatta Sayyidina Abubakar baya yadda ka riga shi fara sallama ko kai waye. Wataƙila sai dai Annabi, saboda su suna tare da Annabi. Annabi in ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ai ka haye, ka sha kwana ko kamar yadda ake faɗa. So wataƙila ko Annabi za su jira ya fara musu, amma dai other than him they wait for nobody to make salam first. They do that. Su suke farawa saboda me? Saboda sun san tagomashin da ke ciki. Kai akwai athar inda aka rawaito da shi Abdullahi dan Umar ɗin ma musamman zai niƙi gari ya tashi ya je kasuwa. Ba wai ya je sayan abubuwa ba fa, a'a ya je kawai ya yaɗa sallama a tsakanin al'umma. Da ya shiga kasuwa yana ganin ka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kawai abin da ke kai shi kasuwa kenan. Amma za mu ce kawai ya fi duk wanda suka je kasuwar, saboda shi abin da ya samu a kasuwar ba duniyar shi kaɗai ba, har lahiran shi gina. Za a fara tunanin misali kai mahaukaci ne idan kai haka ko? Amma kai ka san abin da kake nema. Wanda yake hangen lahira ba ruwan shi da duniya, ba ruwan shi da abin da mutane za su faɗa. To wa ya kamata ya fara sallama? Hadisai sun zo sun nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Yanzu mu da muke zaune a nan, wanda ke tsaye shi ya kamata ya mana sallama, ya fara mana sallama. Mai wucewa shi ya kamata ya yi sallama ma waɗanda suke a tsaye ko kuma station din. Wanda ke kan abin hawa shi ya kamata ya fara sallama. To kamar yadda na faɗa mana, su Abdullahi dan Umar, su Sayyidina Abubakar wanda sun fi mu daraja, su ba su yadda a fara musu, su suke farawa. Sayyidina Abubakar an rawaito hatta ƙananan yara in ya zo ganin su, ya zo wucewa ta inda suke, shi yake fara musu sallama. Duk da cewa malamai suna nuna cewa ƙarami shi ya kamata ya fara yi wa babba idan suka zo wucewa ko kuma duk suna zaune misali. Amma dai saboda irin tagomashin da ke ciki, wanda ya fahimci irin albarkan da ke cikinta shi ya kamata ya fara, ko kuma shi zai fara, ba zai yadda a fara mishi ba. Saboda me? Addallu ala alkhairi ka fa'ilihi. Kun ji Psychology ɗin da ke tattare da su kenan na fara sallama. Me Annabi ya ce? Addallu ala alkhair, wanda ya shiryar zuwa ga aikin alkhairi, ka fa'ilihi, kamar wanda ya aikata ne in terms of lada. So na fara maka sallama, aikin alkhairi ne sallama, kamar yadda muka establishing ibada ce. Kai kuma sai kai ma na sa ka kayi ibada, so kayi aikin alkhairi, don haka ina da ladan sa ka aikin alkhairi. Kun ga psychology na biyu kenan ko? Banda irin albarkan da su za su samu. Don haka ba laifi ba ne kana dattijo kama ƙarami sallama, ba laifi ba ne. Zai iya yiwuwa ma bai ganka ba ne, zai iya yiwuwa yana cikin wani tunani ne, yana nazarin duniya, abubuwa sun mishi yawa, yana ta calculations misali. Ka zo ka zauna, ko kuma ya zo yana nashi mathematics ɗin, bai ma sani ba, kawai ya zauna bai ma lura da kai ba. Shi ya kamata ya fara ma sallama, to kai sai ka mishi, sai ka siffantu da siffar su Sayyidina Abubakar da siffar su Abdullahi dan Umar. To abu na gaba da za mu ƙara dubawa shine, na faɗe shi a baya, haƙƙi ne idan aka maka sallama kuma ka amsa, wajibi ne, farda ain ne. Takan zama farda kifaya idan ta faɗa wannan scenario ɗin. Wani scenario? Farda ain shine farillan da yake farillan ainihi, duk mun sani aiko masu ahalari da su Ashmawi duk sun nuna mana fardu ain, farillan ainihi wadda take wajibi ne a kanka, dolen ka yi. Kamar yanzu sallah da muka yi na magariba, ai ba wanda ya sai maka, kai zaka wa kanka. Wannan ita ce fardu ain. To sallama takan ɗauki nau'in fardu ain, takan kuma iya zama fardu kifaya, wanda idan wani ya ɗauke maka shi kenan, in wani ya ɗauke maka. A sinariyon da take zama fardu kifaya ita ce sinariyon da misali mun kai uku ko biyu a nan, sai ka zo kai sallama, to ya zama wajibi dai a amsa. To idan ɗan uwana ya amsa ni ban amsa ba, to ya ɗauke min. In bai amsa ba ban amsa ba, dukkaninmu mun yi laifi. So idan ɗaya ya yi ya ɗauke ma sauran. Idan kuma babu wanda ya yi, kowa sai ya amsa ranar gobe kiyama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin musulmi ne akan musulmi. Don haka amsa sallama wajibi ne. Sai abu na gaba, yin sallama ga wanda ba musulmi ba ya halatta baya halatta? Ka buɗi baki ka ce wa wanda ba musulmi ba assalamu alaikum. Amma idan shi ya maka fa, za ka amsa? Eh, za ka amsa. Saboda addu'a ya yi, duk da shi bai san ma'anar ba, kai da kake da hankali kake bin addinin ka san ma'anar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa Yahudawa akwai wasu abubuwa guda biyu wanda suke muku hassadansu. Hassada suke muku na waɗannan abubuwa guda biyu. Da farko a cikinsu akwai sallama, saboda su sun yi tozalin naƙi wa karantarwa Annabi, duk da sun san ita ce gaskiya, to sun san abin da ta ƙunsa. Shi yasa idan kuka yi sai abin ya ɓata musu rai. Baka jin nasu gaisuwar, ya gaisuwar su take? Wa ya san yadda Yahudawa suke gaisuwa? Shalom suke cewa. Ita ma kusan sallamar ce, amma sun ƙi dai riƙe ita wadda Allah ya karantar, wanda Annabi ya karantar, sai su ce wani shalom. Annabi ya ce suna muku hasadan wannan. Don haka in kana so ka ɓata ma Bayahude wanda ya cika Bayahude rai, ka haɗu da ɗan uwanka ka mishi sallama da ƙarfi ya ji haushinka zai ji. To kuma dama wanda ke saɓon Allah dan ya ji haushinka, me aka yi? Aikin banza aka yi ai. Wai an kai tallan kare ma liman. Abu na biyu da suke muku hasada, lokacin da za ku ce amin idan liman ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, da zaran kun ce amin abin na ƙona musu rai, ba su so. Saboda me? Addu'a aka yi kace amin. Wace addu'a?
Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda ka wa ni'ima. Minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, ko was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tafarkin waɗannan mutanen, nabiyyin was siddiqin, annabawa da masu gaskiya, was shuhada'i, da waɗanda suka yi mutuwan shahada, was salihin, da mutanen kirki salihan bayi, wa hasuna ulaika rafiqa, madalla da waɗannan irin mutane a matsayin aminai ko kuma waɗanda kake cikinsu. To tafarkin da kake cewa Allah ka shiryar da ni kenan, ghairul maghdubi alaihim, ba tafarkin waɗanda fushinka yake a kansu ba. Su wane ne? Yahudawa. To sun ji an yi addu'a wacce ke nuna cewa baka so ka zama irinsu, wala dhalin, ko kuma batattu nasara kenan. Sai kai kuma kace amin, to abin na ɓata musu rai, ba su so, haushinka suke ji. To idan wanda ba musulmi ba ya maka sallama, in dai sallamar ya maka to za ka amsa. In kuma ba sallama ya maka ba, baka san abin da ya yi ba, sai ka yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wani ba Yahude ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaik, assalamu alaik. Kun san me kenan? Mutuwa a kanka. Nana Aisha radiyallahu anha abin ya ɓata mata rai, sai ta ce alaika la'anatullahi, a kanka la'anar Allah da fushin shi da wutar shi ta tabbata. Annabi ya ce a'a, ba sai kin yi ba, ai na riga da na bashi amsa, na ce mishi wa alaikum, kai ma haka. Saboda haka idan baka san abin da shi wanda ba musulmi ya maka ba, sallama ne ko ba sallama ba, sai ka ce wa alaikum, an wuce wurin. Amma in ka tabbatar sallaman ne, ka amsa mishi da sallamar, ba ka yi laifi ba. Sai abu na gaba, lokaci ya yi ko? Na ja, to bari rufe. Abu na ƙarshe, akwai malamai da suke magana suke cewa duk kaga bid'a to wata sunna aka rufe. To akwai sunnar sallama wadda muke amfani da bid'a mu rufe ta. Wacce ce? Yanzu da mun idan da sallah za ka ga mun fara assalamu alaikum, assalamu alaikum, muna sallama da junanmu. To wannan dai gaskiya ba ta da asali a addini, bai da asali kwata-kwata a addinin. Abin da ke da asali shine idan ka haɗu da mutum ka yi sallama da shi a lokacin da kuka haɗu. Ka shigo masallaci kafin a tada sallah, kana shigowa dama akwai haƙƙi da ke kanka. Mecece haƙƙin? Tahiyyatul masjid. Da ka'idar da tahiyyatul masjid sai ka juya wajen wanda ke gefen ka, assalamu alaikum, ku gaisa. Ba in an idar da sallah ka yi sallaman ba. Bigiran sallaman haɗuwarku, ba rabuwanku ba. Eh, rabuwan taku za ku iya yi, amma dai bigiran da ake sallama bigiran da aka haɗu ne. Ba laifi ba ne na shigo an tada sallan ban yi sallama da mutum ba, sai aka idar sai na ga zan wuce, sai na gan shi, ah, wani assalamu alaikum, ba laifi ba ne. Amma mu maida shi ɗabi'a na cewa ya zama wajibi in an idar da sallama sai mun gaisa da juna mun yi sallama, wannan gaskiya bai da asali a addini. Wa ya fi kowa daraja? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi waye kuma suka fi kowa daraja? Sahabbai. To ba a taɓa rawaito annabi ya idar da sallah ya bi sahu yana sallama da mutane ba, ba a taɓa rawaitowa ba. Ko hadisi wanda bai inganta ba ne babu, na ƙarya ma ba a samu ba, ballantana ingantacce. Sahabbai ma ba a taɓa samun wannan sinariyo ta faru da su ba. To don me yasa mu muka ɗauka? To mu riƙe sunna. Sunna ita ce in ka shigo kai raka'atan tahiyyatul masjid ɗinka sai ka ma mutum sallama. In kuma za ka yi sallaman gabanin ka wannan ne, misali kana shigowa ka gan shi a tsaye, a assalamu alaikum, sai ka tada kabbaran ka kai tahiyyatul masjid ɗinka. In kuma baka yi ba, in ka idar sai ka yi sallaman da shi. Amma ba wai in an idar da sallah mu bi sahu kawai muna ta sallama da junanmu ba. Gaskiya wannan bid'a ne, gaskiyar magana kenan. Kuma kamar yadda na faɗa, malamai magabata waɗanda suka fi mu sun karantar da mu cewa duk kaga an ƙirƙiro bid'a to sunna aka kife. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi reviving sallama A tsakaninmu, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, in dai muna da tabbacin musulmi ne, saboda kar mu kasance mun tabbatar da ɗaya daga cikin alamun da za ta tabbatan cewa na tashin alkiyama ce. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da na faɗa, ya yafe mana kurakurai, ya yafe mana kurakuranmu ga baki ɗaya, kuskure da kuma na yi na abin da na faɗa, ina roƙo Allah ya kankare ma daga zukatanku, ba sai kun aikata ba, ni kuma ya yafe mun kuskuren. Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna ita ce makomar mu. Da wannan nake ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.